بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan makaranta mai albarka ta Usman bin Affan, a kaset na biyu a makarantar Usman bin Affan da ke garin Maini a Jamhuriyar Nijar. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya amfani da mu da abin da za mu saurara a wannan littafin albarka na Zadal Zawjain. Na'am. Za mu tashi kan hadisi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحديث السادس عشر، حديث نقوم شاشدة. أن عبد الرحمن، نعم، أنا عبد الرحمن بن سعيد، أنك ولد عبد الرحمن بن سعيد بن سعد كي رضي الله عنه، الله قال ما سيدا قال يكي سميت أبا سعيد الخدري، ناجى أبا سعيد الخدري يقول يناتشيوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي إرادة من شن الله سبحانه غريش ياتي إن من أشر الناس، يا daga cikin mafiya sharrin mutane inda Allah, a wajen Ubangiji subhanahu ta'ala, manzilatan, ko kuma na daga cikin mutanen da suke da mummunan mazauni a gurin Allah ranar alkiyama, shine inna min asharran nasi inda Allahi manzilatan, yana daga cikin mutanen da suke da mummunan mazauni a gurin Allah subhanahu ta'ala yawmal qiyamati, ranar alkiyama, ar-rajul yufdi ila imra'atihi, mutumin da zai kwaranyi wa ko mutumin da zai kasance da iyalinsa, wa tufdi ilaihi, ita ma ta kasance da shi, summa yunshiru sirraha, sannan ya kasance yana yaɗa sirrinta ko tana yaɗa sirrinsa. Wanda wani al'amarin a wannan zamani na yanzu ya zama abin da ake cewa ruwan dare. To waɗannan mutane mazala yake cewa inna min asharran nasi inda Allahi manzilatan, na daga cikin mutanen da suke da mummunan mazauni ko matsayi ko makoma yawmal qiyamati, ranar alkiyama, a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ar-rajulu yufdi ila imra'atihi, mutumin da zai kasance da matarsa, wa tufdi ilaihi, ita ma ta kasance da shi, summa yunshir sirraha ko sirrahuma, sannan ya kasance yana yaɗa sirrinta, yana cewa ai kaza da kaza da sauransu, al'amuran da suka kasance tsakaninsa da iyalinsa, in ya je ya zauna a fada ko a majalisa ya dinga gaya wa mutane abubuwan da suka faru da iyalinsa, wanda wannan haramun ne. Haka ita ma matar, ita ma haramun ne ta zauna a gidan biki ko a gidan suna ko a wani gun da ya kama da haka, tana ba ƙawayenta labarin abin da ya kasance da mijinta a wani lokaci da ya gabata. Wannan haramun ne. Duk mai yin wannan yana cikin fushin Allah subhanahu ta'ala, kuma yana da mummunan makoma a ranar gobe alkiyama. In dai kaji an ce mummunan makoma, kai ka san azabar Allah ce. Da haka wanda suke wannan al'amari, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya shirye su. Na'am, rawahu Muslim. Za mu shiga hadisi na gaba. Al-hadisi sabiu ashara, hadisi na 17. Annabi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, na'am, idza ata ahadukum ahlahu, idan mutum ya zo ko ya kasance da iyalinsa ko ya kusanci iyalinsa, summa arada an ya'uda, sannan sai yake da yunkuri ko da buƙatar kasancewa da ita a karo na biyu ko karo na gaba, sai manzo Allah yake cewa falyatawadda, to yayi alwala tsakanin kasancewar ta farko da ta biyu, falyatawadda, yayi alwala, bainahuma wudu'un, tsakaninsa da kasancewar ta farko zuwa ta biyu a samu alwala tsakaninsu. Na'am, wannan kenan dan ya kasance a cikin albarka da kuma samun lada ga wannan alwala da zai yi da kuma samun kariyar sauransu. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaici a wannan hadisi. Sai hadisi na gaba, hadisi na 18, inda yake cewa al-hadisi saminu ashara, hadisi na 18, an Jabir radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi, Qala, ya ce, innal mar'ata, hakika ita mace, tuqbilu fi surati shaitan, tana fuskantowa ne a surar shaitan, wa tudbiru fi surati shaitan, kuma in ta juya nan ma tana ba da baya ne a surar shaitan. Fa idza ra'a ahadukum imra'atan, idan mutum ya ga wata ya mace, fa'ajabathu, sai ta kayatar da shi, falyati ahlahu, yayi maza maza ya koma gida zuwa ga iyalinsa. Fa inna zalika yaruddu ma fi nafsihi, hakika wannan koma da zai ga iyalinsa hakan zai kawo masa da duk wani damuwa da ke cikin zuciyarsa. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ga mana cewa innal mar'ata tuqbilu fi surati shaitan, mace tana fuskantowa ne a surar shaitan. Amma wace mace? Matan da suke sa irin kayan nan na banza, ma kira su kayan banza mana, tunda mace ta sa kaya ya ɗaɗɗame jikinta, sura jikinta ya fita, har mazan da suke zama akan titi wanda suke su ma suna da laifi, su ma suke kallon matan mutane, su ma sai su ƙura ido suna kallon sassan jikin wannan baiwa Allah da ta sa kaya da ɗaɗɗame ta. To idan ta fuskanto, to tana fuskantowa mai a surar shaidan. In ta juya baya, domin shaidan ne zai shiga jikinta ya dinga kaɗa wasu abubuwa na jikinta da sauransu. Saboda haka har wani mutumin da yake shi ma shaidani ne, shi ma sai kaga ya tashi ya je ya sami sun yi magana, daga nan a kulla alaka da za a je a saba Allah subhanahu wataala. Wa tudbiru fi surati shaitan, kuma tana ba da baya a surar shaitan. In ta juya baya, nan ma shaitan zai dawo ya dinga kada jikinta, har sai wani ya ji cewa bari ya je ya same ta magana da ita. Daga nan kuma sai kaga in shaitan din yana kusa da su, sai ga ya shiga zukatansu, ya sanya musu damuwa da su waswasi. To da haka sai manzo Allah yake cewa in dai kaga wata mace fa a'jabatka, ta kayatar da kai, to kai maza maza ka koma gida. Fa inna zalika yarudu ma fi nafsika, domin koma ka gida shine zai kawar da abin da ke cikin zuciyarka. Domin matarka ta gida wannan halal ce malak ɗinka, domin mai duk wani abu da wancan matar da ka kalla a waje take da shi, to ta gida mata da shi ta ma focin ta wajen. Na'am, wannan kenan. Rawahu Muslim. Hadisi na gaba yake cewa alhadisi tasiu ashara, hadisi na 19, ana Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga na Aisha Allah ya kara mata yadda, qala, take cewa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Na'am, qala, ya ce, na'am, ma ahadun aghayra min Allah, ma ahadun aghayra min Allah. Nana take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ahadun aghayra min Allah, babu wanda ya kai Ubangiji subhanahu wata'ala kishi. Kishi, Allah yana kishi, shine manzo Allah yake cewa ma ahadun aghayra min Allah, babu wanda ya kai Allah subhanahu wata'ala kishi. Na'am, aha, an yara abdahu, cewa Allah subhanahu wata'ala ya ga bawansa, au amatahu, ko baiwarsa, tazni, tana yin zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yana kishin ya ga bayinsa ko bawansa ko baiwarsa mace tana wannan aikata wannan saban Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin ita zina ma saboda girman laifinta, Allah cewa wala taqrabu zina, kada ma a kusance ta. Duk wani abu da zai jayi zuwa ga zina, kalle kalle ne, hira ce ta banza, wani abu da duk wani abu da zai bayi zuwa ga zina, aka ce ka bar shi, babban laifi ne. Ballantana kuma a ce me ka je ma ka aikata, wa iyazu billahi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu, masu yi kuma Allah Ubangiji subhanahu wataala ya shirye su. Sai manzo Allah yake cewa ya ummatu Muhammad, ya ku al'umar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani dangane da lamari da sha'anin da zina take ɗauka. Manzo Allah yake cewa la dahiktum qalilan, manzo Allah yake cewa wallahi da kun yi dariya yar kaɗan, wala bakaitum kafira, kuma da kun yi kuka mai tarin yawa. Da ka san girman zunubi, ko da kin san girman zunubin da kike ɗauka ko kake ɗauka a sanadiyar yin zina, Ranar alkiyama mutum zai shiga damuwa da bala'i, tashi hankali a sanadiyar ya aikata zina. Kuma sannan akwai wasu bayin Allah da ba za su taɓa yafe masa ba, domin yar wani ce, ko kanwar wani ce, ko babar wani ce, ko matar wani ce, ko ma sauransu. Duk ka keta musu wannan mai alfarmar. To manzo ke cewa law ta'lamuna ma a'lamu, wallahi da kun san abin da na sani, la dahiktum qalilan, da kun yi dariya yar kaɗan, wala bakaitum kathira, da kun yi kuka mai tarin yawa, dangane da wannan girman babban laifi da mutum ke aikatawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Wanda sai aikata, muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wataala ya shirye su. Na'am. Rawahu al-Bukhari. Sai hadisi na ƙarshe, wanda hadisi ne na Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Al-hadith al-20, hadisi na 20. Anna Aisha radiyallahu anha, an karɓar daga na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ƙala take cewa kuntu aktasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha take cewa na kasance aktasilu, ina yin wanka, ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, min ina'in wahidin, a ƙwarya ƙwaya ɗaya muke yin wankan, jiwa in jina na Aisha. Taktalifu aidina fihi, hannayenmu suna sabawa a cikin ƙwaryar. Bi ma'ana idan Annabi ya miƙa hannu ya ɗebo ruwan, ya bayan ya cire hannunsa, na Aisha ma sai ta miƙa hannunta, ita ma ta ɗebo ruwan. Bi ma'ana a ƙwarya ɗaya kenan suka kasance suna mai suna wanka, wanka na janaba. Na'am, gashi nan ma a nan take cewa ai taktalifu aidina fihi miyal janaba, ai hannayenmu suna sabawa a cikin wannan ƙwaryar a lokacin da muke mai wankan janaba, yanzu na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Kenan a nan gurin a bayani dangane da wannan hadisi ya halarta ko babu laifi zaka ce idan aka ce mata da miji ɗaya daga cikinsu ya ga auren ɗaya, amma haramun ne duk wani mutum da zai kai ga al'aurarsa ko kuma wani ya buɗe al'aurarsa kalla, domin akwai hadisi da yake tsoratarwa da razanarwa mai girma dangane lamari da sha'anin mai kallon al'aura. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu al-munazir wal manzura fihi. Allah ya la'anci mutumin da ke kallon al'aura da kuma wanda ya ba da al'aura aka kalla, duka su biyun Allah ya la'ance su. Kenan al'aura in dai ba ta tsakanin ma'aurata ba wanda suke aure na sunna, ba a yadda ka yadda wani ga al'aurarka ba. Don haka a wannan zamanin kuskure ne kaga wai mace tana cikin banɗaki ko tana cikin dushi da ake cewa wata ‘yar uwarta mace ta shigo, haramun ne. Ko wani namiji yana cikin banɗaki, wani namiji ɗan wansa shigo ya ga al'aurar, shi ma haramun ne, ba a yarda da wannan ba. Dan akwai wanda zaka ga kamar misali suna cewa a to ai ‘yar uwata ce mace, ko ai mama ta ce ma, ko ai kanwa ta ce, ko ai yaya ta ce, ko ai ƙawata ce ma, wai sai a haɗa a banɗaki, wannan tana wanka, wannan tana wanka, suna kallon al'aurar juna. Wannan haramun ne. Na'am, haka sannan ballantana kuma ka ce namiji ma abin da ba zai ma yiwu ba. So ko da wani ma kar ka taɓa yadda a ce ka yadda wani ya ga mai al'aura ka, haramun ne wannan. Da haka in al'aura da take ba babu laifi ga masu ita wani ya kalla, shine abin da kan ci na ma'aurata. Tun daga hadisi daga matar Annabi sallallahu alaihi wasallam da bata ɓoye mana, bata fito mana da hadisi da ke cikin gida, wanda mai hadisi cikin gida dama galiban an fi samun shagurin wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin akwai wa Nana Aisha take zaƙulo mana wannan hadisai, take sa gashi ma suna wankan janaba tare da wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Taktalifu aidina fihi, hannayen mu suna sabawa mai a cikin ƙwaryan, in ta ɗiba ya ɗiba, in ya ɗiba ta ɗiba. To a nan ne kaɗai aka ce a ga ma'aurata in ɗaya ga al'aurar ɗaya babu laifi. Na'am, Rawahul Bukhari. Wannan shine hadisin mu na ƙarshe na 20 kenan. Na roƙon Allah subhanahu wataala ya amfana da mu da abin da muka ji a wannan karatu na wannan littafi mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.